To, assalamu alaikum. Wato na fara bidiyon kuma sai na fara da dariya. Wato akwai wani abu da ya zo, abin da nake son yi magana a kai ne a cikin wannan bidiyon, shi kanshi abin dariya ne, kuma a wani lokutan zan iya kallon shi a wani abu ko in ce abun ma tausayi. To, a cikin wannan bidiyon zan yi magana akan wato mutanen wanda suke fara forex trading or crypto, wanda suke da greediness, sannan suke wato greediness a Hausance zan ɗauke shi masu wato haɗama, wanda suke kuma yawan raina profit da ake samu ko profit da suke samu based on matsayin da suke da shi a cikin wannan kasuwa ko matsayin da suke da shi da jarinsu. Wai da kana yin forex ko kana yin crypto, wannan bidiyon kana da buƙatar ka tsaya ka saurare ni sannan ka ji, domin zai amfanar da kai. Abu na farko shine zaka zo ka duba cewa kai ne ka zo kana matashi dan arewa ko dan Najeriya ma ko a ina kake misali, sai ka zo ka fara yin trading. A hankali ka gama samu, Allah ya taimake ka, ka koya, ka dan iya, ka fara yi, amma sai ga wai wani daban ya zo ya gaya ma wani darasi ko wani karatu wanda kwakwalwarka kai ta riga ta ɗauke shi, amma kuma wannan ba abu ba ne zai taimake ka. Dalili kuwa shine wani zai zo ko kai da zuciyarka zaka zo kana ganin cewa ka raina cewa gashi yanzu ka shiga trading kana yi, kana cikin profit wai na $10 ko $5, zaka ka raina shi. To yanzu bari misali mu da kanmu mu yi wa kanmu faɗa. Yanzu za mu ga cewa a matsayin da muke na Najeriya yanzu, minimum wage da yake ƙasar gaba ɗayan shi ma nawa ne? Nawa ma'aikacin gwamnati ko wani ma'aikacin da ke wani aiki babba nawa yake samu gaba ɗaya? Kai ɗin da kafin ka zo ka fara trading nawa kake making daily? Wani za ga cewa 1,000, 2,000, 3,000 wahala suke mai kullum, bai da inda zai je ya same su kullum, yana kwadagon shi ko da yana samun su sai time to time. Amma idan ya zo ya fara trading, da shi da kwakwalwar shi ko wani wanda ya zauna ya saita shi a layi, sai yana gaya mai cewa lokacin da ya zo ya making $10 profit wani kuɗi ne kaɗan, ko kai kana jin ka raina $10 profit. $10 bai idan aka zo kalli $10 yanzu kwatankwacin kuɗi ne ₦10,000. Idan har zaka zauna kai lissafi, ka ba a hankali, ka treating trading din yin sana'a, ka gina, ka yi lissafi, za ka cewa ko da dala uku uku ko huɗu kake samu a rana, yau ka samu ma gobe ka faɗi, a haka ne haka gungura, saboda ba za ka taɓa zama perfect ba. No perfection, no, there is no perfection in trading. Ba wanda yake perfect, babu perfect. Kowa yana losing, kowa zai losing, kowa ba zai daina losing ba. Wannan ɗabi'a trading ce, kowa ya kai. So kan ma kai ƙoƙarin sai ka zama perfect, no, you must lose. So amma in kana da even though ko kana losing ko wani abu makamancin wannan, as long as ka tsauna ka koyi abun, ka san yadda za ka yi amfani da good risk management naka, da good risk to reward ratio da kake amfani da shi, trading ko losing a trading ma ba zai dame ka ba. Sannan ka daina, ko in ce mu daina raina profit. Ba yanzu idan har ka ce za ka zo ka trading, kana kallon kuɗi ne a naira ko kana kallon su a dala, kana raina su, kuɗi ne masu yawa, kana ƙoƙarin fassara su a naira ka gani, ka ga cewa wane ne zai iya zama daga inda yake, from his comfort zone, in scalper ne shi ma ko day trader, a yan awanni ko yan mintuna zai yi making wannan kuɗin. Wane ne shi? Wani irin business kake yi? So zaka cewa an kai lissafi, in kai staying consistently for good one year, zaka cewa al'amura za su canja. Ko da business ɗinka zaka je kai funding, zaka cewa ka samu wani jari da zaka je ka sa a cikin kuɗinka. So advisably ne ina ganin cewa ko da kana da irin wannan ɗabi'a na kaga dala ka raina ta, so kai amfani da naira account. So da ga brokers nan, ga Exness nan, ga da sauransu, brokers da yawa da suke offering naira account, za ka yi amfani da trading da naira account, maybe za ka fi ganin darajar kuɗin yadda suka dace. So ka zo ka fara trading, ba kai nisa ba, kwanan ka nawa, Allah ya taimake ka koya, kana ɗan yin al'amuran ka kana samu, amma ka zo kana raina profit ɗin $10, $20, kana ganin wai ta yi ma kaɗan. So from wannan level ɗin you will now start going full leverage, ko za ka fara yin gambling. This is gambling. Kana tafiya full leverage, one good trade ya isa ka karar da kuɗinka, one good trade. So lokacin da trade ɗin kuma zai representing setup mai kyau, za ka ga babu kai, saboda kai kuɗinka sun ƙare, za a zo a yi babu kai, za a yi babu kai. Amma idan har kana trading yadda ya kamata, ba ka rainawa, kana bi a hankali hankali, ina ta yawan faɗa, you can be able to take good 10 trade, kai winning 3 trade, kai winning trade uku, ka faɗi bakwai, still kai end up a cikin profit. Ina ta yawan ambata wannan, amma dai akwai bidiyon da zan yi bayani akan wannan shi risk to reward ratio din. Har yanzu wasu za su tambaya wai me yasa so zan winning dina yake kaɗan da loss ina kuma in zama a cikin profit ko? So if you have a good risk management and good reward ratio, zaka iya yin haka.
Saboda haka kakka yaudar kanka, kan wani yaudare ka, ka je ka dan ɗauko yan dala 50 ɗinka, dala 100n ka da ƙyar ka haɗa ta, ka zo kai tafi full leverage, ko baka da experience, baka yanzu kake tasowa, ka zo kai risking wannan dala 100 ɗin ta ƙare. Still gobe ko jibi market that represent an opportunity, that representing setup, ya kuma zai zama an yi babu kai, saboda me? Ka karar da kuɗinka. Shikenan, thank you.